Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al'umma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke gani, ni mai faro ta gani nan a garin Kano, unguwa ta Triumph. A shekaran jiya mun yi magana da Malam Lawal Triumph akan cewa akwai waɗansu maganganu da yake faɗa akan shehunanmu da kan addinin musulunci wanda ba mu samu gamsuwa ba. Kuma Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. In dai kun yi jayayya akan kowane abu ne, in ji Allah, to kuma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah. To na kira Malam Lawal Triumph a waya cewa ina son mu tattauna da shi akan waɗansu abubuwa da yake faɗa wanda mu ba mu gamsu da su ba, da kuma hadisan manzon Allah da yake karantawa yake fassara su da irin fassara ta molanka. Na ce mai ni ne mai ɓaro ta, ina so za mu tattauna da Malam Lawal Triumph. Ya ce ya yadda. Bayan ya ce ya yadda, na gaya mai ga lokacin da zan zo jiya, kuma ya bani lokaci jiya da kanshi, kamar yadda yana gani na yanzu ga na ƙofar masallacin shi, wanda na zo jiyan na kira wayan Malam Lawal Triumph, iyakan kira wayan nan ta ki shiga. Bayan ko mun yi da shi cewa zan shigo, sai daga baya sai nake ganin message ɗin shi wai shi zai haɗa ni da Malam Anas mu zauna mu tattauna da Malam Anas. Bayan mun zauna mun tattauna da Malam Anas, ɓacin maganganun shi Malam Lawal Triumph maganganu ne wanda shi ya faɗa magana, ya kamata shi ya kamata in zauna da shi in tambaye shi, ba Malam Anas ba ne ya magana. Ba kamar da kuke gani nan masallacin shi kenan, nan ita ce unguwar Triumph. Idan ka miƙe titin nan zai kai ka 'yan kura. Hakan nan in ka miƙe titin nan, gashi nan dai duk wanda ya san wannan unguwar, wannan unguwar ita ce unguwa ta Lawal Triumph. Wannan kuma shine masallacin shi kamar yadda kuke gani. Saboda haka idan Malam Lawal Triumph yana nan, mu nanu abu na dalil, mu 'ya'yan dalili ne. Na zo Kano ne saboda na yadda da aƙida ta ta ɗariƙar Tijaniya, na yadda da faila ta faila Shehu Ibrahim. Kuma ga littattafai, duk wayannan littattafai da kuke gani, kusan littattafai ƙwara 20 ga su da kuke ganin su. Na zo ne domin in kara abubuwan da Lawal Triumph yake karantawa, yake fassarawa da ra'ayin shi. Saboda haka Malam Lawal Triumph ya nuna cewa kawai ya ji tsoro. Idan bai ji tsoro ba, ga ni a masallacin shi yanzu, na zo daga Kaduna, ya zo ya same ni anan. Amma yanzu zan ƙara kiran lambar Malam Lawal Triumph, in bai ɗauka ba ya tabbata cewa addinin daman ba dan Allah ake ba. In dan Allah ake yi, ai Allah yake fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah war rasuli. In kun samu saɓani akan wani abu, kuma da shi zuwa ga Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai yi fati ya faɗa wa Nana Fadima, idza ashkala alaikum amrun farji'u ila alqur'ani was sunna. In wani abu ya shige muku duhu, koma cikin alqur'ani da hadisi. To yanzu muka littafin malaman mu na to da su, maganganun da Malam Lawal Triumph yake yayi akan shehun nan magashi, na to da littafai suke guda 20, wanda yanzu zan ƙara kiran wayan shi, na tura mai da message. In ya ɗauka fa ni'ima, in bai ɗauka ba, ni dai na cika alƙawari na, wa abu bil ad illa al ad kana mas'ula. Bari in kira in sa muku kuji.
Don saita wannan waƙa a matsayin waƙar jiran wayarku, danna 1.
To gashi nan dai ina kiran malam. Ƙarshen lambar ta ƙare da 4871. Ƙarshen lambar da nake kira 4871 ita ce lambar wayan malam. To kun ji dai waya har ta yanke, Malam Lawal Triumph bai ɗauka ba. Gashi bari in ƙara kiran shi. Ku zama shaida al'umma. Gani ni na zo har garin Kano. Gashi na ƙara kira. Yawwa. Wannan ita ce unguwar Triumph, wanda yake Kano ya sani. Haska musu na gefen titi su gani. Wannan ita ce unguwar Triumph. Gashi ina kiran Malam Lawan karo na biyu. Ina fata kuna ji. Gashi wannan ita ce unguwar Triumph gashi. To alhamdulillah yan uwa, gashi na kira karo na biyu, Malam Lawal Triumph bai ɗauka ba. To kaga in dai Allah ake nufi a cikin tafiya, Annabi Muhammad ake nufi a cikin tafiya, kuma addinin musulunci ake nufi a cikin tafiya, man qala qawlan fa alaihi bidalil. Duk wanda ya faɗa magana ya kamata ya kawo dalili. Ya kamata ya kawo dalili. Gani ni na zo har gida, ba tashin hankali ya kawo da ba, ni kaɗai na zo. Neman kyamarar nan ma neman shi ne nace da Allah ka zo ka yi min kyamarar nan, saboda ba tashin hankali ya kawo ni ba. Ina so ne Malam Lawal ya fahimtar da ni ga littattafan nan, ya fahimtar da ni in abin da ke ciki ni ban fahimta ba ne ya fahimtar da ni. Amma Malam Lawal na kira shi, gashi yanzu kun ga hasu bai ɗauka ba. In ko ya kasa fahimtar da ni, ni in fahimtar da shi abin da yake ainihin karantawa, musamman irin hadisin Ummu Haram da ya ce akan manzo Allah akwai kwarkwata, musamman irin maganganun da Lawal Triumph ya ce manzo Allah ya kwanta akan cinyar matar aure. To na zo ne in ji yaya zai kawo hujjoji.
Na ga me ne me ya dogara da shi a cikin hadisan manzo Allah, me ya dogara da shi a cikin Alqur'ani. Ni kuma in tabbatar mai da wa'annan abubuwan da ya kawo duk tatsuniyoyi ne. Abubuwan da yake karantawa a gaban ɗaliban shi waɗanda su ba su karatu ba, in tabbatar mai da cewa wallahi tallahi karatun yayi gabas ne, shi yayi yamma. Da saboda gashi na kira Malam Lawal Triumph har so biyu a daidai masallacin tun daga Kaduna na tashi na zo, gashi ya ki ɗauka, bacin da sanin shi da umarnin shi. To saboda haka kaga ashe ba gaskiya yake nufi ba. Yana da shafi na, yana bibiyan shafi na. In har yana da ni, ina nan cikin garin Kano daga nan har gobe da safe zan jira Malam Lawal Triumph in sako na isan mai. Gani na zo ni kaɗai a masallacin shi, ga masallacin shi nan yadda kuke gani nan, ita ce unguwar Triumph. Ya zo mu zauna. Addini ba kayan faɗa ba ne. Ka kawo hujjan ka, ni ma in kawo hujjata, ba tashin hankali. Ba ka shiga masallaci ka laɓe kana ta ma annabi ƙarya ba. Ka zo hadisin da kace annabi yana da ƙwarƙwata a kan shi, bacin Allah ya ce ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadayyir. Allah ce war rujza fahjur. Duk wani datti da kazanta, ya Rasulullah, ka nisance shi. Kuma kowa ya san kwarkwata kazanta ne, amma haka Malam Lawan Tare mai sharara wa annabi ƙarya, ya ce wai annabi na da kwarkwata. Sannan kuma hadisin cikin Muslim, Imamu Muslim ya rawaito, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yadkhul fil madinati baitan qaddu. Annabi bai taba shiga wani gida a Madina ba gaira baiti azwaji, in ba gidan matan shi ba. Amma haka Lawal Tarawih ya ce wai annabi na shiga gidan matan aure, mata aure haji ya kwanta kan cinyanta. To muna neman ka ga mu a masallacin ka, Malam Lawan, ka zo ka kare, ba faɗa ba tashin hankali. Wallahi mu abin da ya kawo mu, mu fahimtar da al'umma, ko ka fahimtar da ni ko na fahimtar da kai. Ni dai ba zan gushe ba, ina nan masallaci, ina nan ainihin unguwan Triumph. Ga wani masallaci nan kusa kusa da nashi ne yan Tijjani, a nan ma ne sallah. Ya sunan masallacin nan ne? Na'am, masallacin Cika Cika Hala Cikala. Gashi na masallaci, ga masallaci, ga masallaci. Amma ni ina ganin ƙoƙarin wayannan Tijjanawa masu laji ana ma annabi ƙarya, ba za su ki zuwa su kare ba. Saboda haka Malam Lawal Triumph, in kana kusa, ga ni fa na zo, wallahi na zo, ga ni a unguwarka ni kaɗai kuma na taho, ban taho da kowa ba, ba tashin hankali ya kawo ni ba. Ina so ka fahimtar da ni ne ko in fahimtar da kai, domin addinin Musulunci addini ne wanda annabi ya ce idza ashkala alaikum amrun farji'u ila alqur'ani was sunna. In wani abu ya shige muku duhu, ku koma Qur'ani da hadisi. Saboda haka gashi akalla yanzu mun kai kusan minti nawa, Malam Lawal Triumph na kira shi bai ɗauki wayana ba, amma bari in ƙara kira na ƙarshe. In dai bai ɗauka ba, shikenan. Ku al'umma da kuke kallon mu, sai ku yi shaida. Ni dai ina son al'umma su fahimci gaskiya ne, shi yasa na tabbatar da abin da Malam Lawal Triumph yake faɗa ba gaskiya ba ne. Kuma na zo mu zauna, ya karanta in karanta, ya buɗe in buɗe. Amma bari in ƙara sawa ku ji, gashi ina kiran shi. Ya wannan lambar Lawal Malam Triumph da ke kira ta ƙare da 487. Ƙarshen lambar ya ƙare da 487, ita ce lambar Malam Lawal Triumph. Kira na uku kenan gashi. Kuma na tura mai da message, na ce zan kira ka in na zo daidai masallacin. To gashi dai ta yanke, Malam Lawal Triumph bai ɗauka ba. Kaga wannan ya tabbata cewa abin da yake faɗa ƙarya ne. In gaskiya ne, ga ni a masallacin shi, ya zo mu zauna sai a warware ta. Saboda haka ina ganin zan dakata a nan insha Allah rabbi, amma ina nan daga nan har gobe da safe insha Allah rabbi ina cikin wannan garin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa, canji.